Za mu karanta a cikin littafin Korintiyawa Sura 15, aya kuma 58. Korintiyawa ta ɗaya Sura 15, aya kuma 58. Idan mun samu, muna cikin karatu. Maganar Ubangijin Allah yana cewa, "Don haka, 'yan uwana ƙaunatattu, ku tsaya da ƙarfi, kada ku girgiza, ku kasance masu yawan aiki a cikin aikin Ubangiji." A rayuwa na duniya, a tafiya na duniya, akwai kalubale. Akwai gwaje-gwaje. Wanda mu masu bi muka fi samun waɗannan gwaje-gwaje. Wani lokaci a wuraren aikoki, har ma ga iyalai, akwai kalubale da dama, amma duka waɗannan kalubalen hanya ne na gwaje-gwaje, domin a gane yaya tsayuwanmu yake, yaya ƙarfinmu yake ga Ubangijin Allah. Shi ya sa Manzo Bulus ya rubuta wannan wasika domin ya ƙarfafa cikin kalubale da mutane suke fuskanta, cikin gwaje-gwaje da mutane suke fuskanta. Amma abu ɗaya wanda ana bukata mu Kirista, mu masu bi, mu da muka shaide shi, muka karbi shi ya zama Ubangiji da mai cetonmu, mu tsaya da ƙarfi, domin duka abin da muke yi, domin duka fama da muke yi ba a banza take ba. Nan an bayyana mana cewan bishiya a gefen kogi, iska takan busa, amma ba ta faɗi ba saboda tushe. So ana bukata a duk lokacin da muke fuskantar waɗannan ƙalubale, waɗannan gwaje-gwaje, bare mu zama tushe yadda za mu tsaya. Iska ba zai iya ɗauke wannan, ba zai iya kada wannan bishiya ba. Ya nuna cewan a cikin kalubale da muke fuskanta, mu san cewan a ƙarshe duka akwai lada, a ƙarshe duka akwai kuma bege cewan watan rana waɗannan ababen idan muka tsaya da ƙarfi ba za mu fuskance su kuma ba. Nan kan magana tana cewa tsaya da ƙarfi, tsaya da ƙarfi. Me ake nufi da tsaya da ƙarfi? Wani lokaci muna kallon fim, muna kallon wasu ababe da yake faruwa, especially idan soja ya je bakin daga domin yaki, ba a yin shi da wasa. Ko da yanayi da ya fuskanta, dole ne zai tsaya da ƙarfi domin abin da ya sa hannunsa ya kuma rantse cewan zai tsaya domin ya yi wannan aiki. Ko da yaya Zai tsaya da ƙarfi, ya kuma yi yadda gwargwadonsa zai ɗauka domin ya yi wannan aiki. So, idan mu masu bi muna so mu sami nasara cikin waɗannan gwaje-gwaje, nasara cikin waɗannan ƙalubale da muke fuskanta, sai mun tsaya da ƙarfi. Tsaya da ƙarfi, kada ka gudu daga gwaji, domin kada ka gudu daga gwaji, hikima da kuma iyalai. Wani lokaci ba za ka iya gudu domin gwaji ba in ba ka tsaya da ƙarfi ba. Domin duk inda baka iya ka tsaya da ƙarfi ba, babu irin gudu, babu irin niyya da za ka yi in ba ka tsaya da ƙarfi domin ka sami nasara ga wannan gwaji ba. So yana buƙata cikin rayuwa, cikin tafiya, cikin abin da muke fuskanta a yau, idan ba mu tsaya da ƙarfi ba, ba za mu taɓa samun nasara ba. Wasu ababe da zai shigo, wasu ababe da za mu iya mu yi ƙoƙari domin hikiman kanmu mu tsare waɗannan ababen, ba za mu iya ba, sai dai mun tsaya da ƙarfi. Domin ƙarfi ba namu ƙarfin ba, amma idan muka tsaya tare da Ubangiji, zai ba mu iko na samun wannan ƙarfin da za mu iya mu tsaya. Domin ba za mu iya mu tsaya da namu ƙarfin ba. Ƙarfin namu ba zai taɓa ba mu nasara ba. Hikiman namu ba zai taɓa ba mu nasara ba in ba tare da Ubangijin Allah muka tsaya domin mu sami wannan ƙarfin. Domin ya yi mana alkawali ko kuma ya ba mu wannan, ya cika wannan alkawalin. Alkawalin shi ne zai ba mu Ruhu a duk lokacin da muke fuskantar waɗannan gwaje-gwaje. Ruhu Mai Tsarki zai kasance tare da mu. So idan ba mu tsaya ko kuma wannan Ruhu, ƙarfi na Ruhu Mai Tsarki, idan ba mu tsaya tare da shi ba, ba za mu sami wannan nasara ba. So yana buƙatar cewa ba ƙarfinka ba, da ƙarfin Ruhun Ubangiji wanda ya ba mu, za mu iya mu sami nasara bisa ga waɗannan ƙalubale da muke fuskanta. Wannan na samuwa ne a cikin littafin Zakariya Sura 4, aya kuma 6. Nan ya ce mana, Yesu Kiristi ya tashi daga matattu. Idan kabari bai iya riƙe shi ba, ya ce to, gwaje-gwaje ma ba zai iya kashe mu ba. Idan muka tsaya tare da Ubangiji, idan muka zuba bangaskenmu, muka zuba ƙarfinmu, muka zuba duk wani abin da muke buƙata ga Ubangijin Allah. Domin mutuwa bai yi nasara da shi ba. Hakan nan ne mu masu binsa, idan muka tsaya da ƙarfi, gwaje-gwaje, duk wani abin da muke fuskanta, abin da muke tafiya da shi a rayuwa na duniya da kuma na mutuntaka, ba zai taɓa samun nasara a rayuwarmu ba ko kuma a gare mu ba. So yau yana buƙata mu tsaya da ƙarfi, yana buƙata mu tsaya tare da Ubangijin Allah. Domin Yesu Kiristi mutuwa bai sami nasara a gare shi ba. Hakan nan ne mu masu binsa, waɗannan gwaje-gwajen ba za ya sami nasara a rayuwarmu ba ko kuma a gare mu ba. Amma abin da yake buƙata, yaya ƙarfinka, yaya ƙarfinki a gaban Ubangijin Allah ko kuma a Ubangijin Allah? Wani lokaci mu masu bi, mun zuba komai namu a gaban Ubangijin Allah, amma kuma ba mu da ƙarfi. Yaya rayuwarmu yake da Ubangijin Allah zai gane cewa tafiyarmu ya gamaci yadda yake buƙata a gare mu? Wani lokaci idan tafiyarmu bayi da ƙarfi, ga Ubangijin Allah, cuɗanyinmu bai da ƙarfi ga Ubangijin Allah, ba za mu iya mu sami nasara cikin wannan gwaje-gwajen ba. Yana bukata ka tsaya. Hidima, yaya hidimanmu yake a gaban Ubangijin Allah? So muna bukata mu tsaya a gaban Ubangijin Allah, mu kuma yi abin da yake bukata a rayuwarmu, mu kuma yi abin da ya nufe mu domin mu yi. A duk lokacin da muka fuskanci wannan gwaji, da taimakon Ruhu zai taimake mu, mu kuma sami nasara. Na biyu ya ce abubuwa da ke so su girgiza ka. Ya ce al'ada a rayuwar mutane. Wani lokaci akwai al'adu da dama wanda yakan ɗauke hankalin mutane, wanda yake girgiza mutane da ba za su iya su tsaya da ƙarfi ba a lokaci makamancin haka. Wani lokaci al'adu wanda muke da shi a cikin ikkilisiya ma an shigar da shi, ba zai iya ya sa mu tsaya da ƙarfi ba idan ba mu yi niyya mun yi ƙoƙari mun kau da waɗannan abubuwan ba. So al'ada yana ɗaya daga ciki wanda zai iya ya sa ba za mu iya mu tsaya da ƙarfi ba, wanda zai sa ba za mu iya mu sami nasara ba. Ya ce duniya, abin da duniya take yi, shi ma yana ɗaya daga ciki wanda zai iya ya girgiza mu, wanda zai iya ya ɗauke hankalinmu, wanda zai iya ya ɗauke tunaninmu, da ba za mu iya mu tsaya mu bunkasa abin da ya kamata mu bunkasa a gaban Ubangijin Allah ba. Yana samuwa cikin Romawa Sura 12 aya 2, ya ce, "Kada ku yi kama da wannan zamani." So, idan muna bukata mu tsaya da ƙarfi, mu kuma gamaci menene Ubangiji Allah yake bukata a rayuwarmu, kada mu kofi abin da duniya take yi ko kuma wannan zamani take kirkiro mana. Wani lokaci wani bai da abin da zai yi a nashi sani, a nashi iyawan, sai dai ya kwafi wani abin da duniya take kirkirowa, sai ya kwafi abin da duniya take kawowa. So idan muka duba, duniya tana kawo wasu abubuwa da dama wanda idan ba mu sa kula ba, wanda idan ba mu sa mu duba mun gani ba, zai iya cire mu daga hanya wanda Ubangiji Allah yake bukata mu kasance. Shi zai iya ya girgiza mu da ba za mu iya mu tsaya da ƙarfi ba. Cewa a'a, ai haka ne wannan zamanin take yi, ai haka nan ne zamanin nan take bukata mu yi shi. Ɗan uwa, kada mu bi zamani, amma mu duba menene Ubangiji Allah yake bukata mu yi masa. Mu duba menene Littafi Mai Tsarki ya bayyana mana mu yi. Idan muka bi zamani, ba za mu iya mu tsaya da ƙarfi ba. Wani lokaci rashin gani, ka yi aiki amma ba ka ga sakamako ba, ka yi addu'a ba ka ga ansa ba. Waɗannan ababen zai iya ya girgiza mu. Sako. Na yi haka, na yi haka, na yi wannan, na yi wannan, amma ban gan saƙon ba. Ban gan abin da nake yi ya zamo min da albarka ba. Irin waɗannan ababen zai iya girgiza mu da ba za mu iya mu tsaya da ƙarfi. Wani lokaci kana bukatan wani abu, ka yi addu'a, ka kira Ubangijin Allah dare da rana, ka yi azumi, ka yi iyakaci ƙoƙari, kana bukatan ansa, baka gani ba.
Waɗannan ababen ma zai iya girgiza, amma Ubangijin Allah ya mana alkawali. A ƙarshe ya ce akwai albarku ga duk wani abin da za mu yi a gare shi. Akwai albarku, alkawali ne ya riga ya yi mana. A duk yadda muka yi, ko da ba mu gan ansan ba, Ubangijin Allah ya ji ya kuma ansa mana shi. A lokaci guda zai iya ya bayyana. So yana bukatan cewa ko da ba mu ga ansan ba, ko da ba mu ji ansan ba, bari mu tsaya, kada mu girgiza, kada waɗannan ababen ya girgiza mu, mu tsaya da ƙarfi. Watan watan rana za mu girbi abin da muka shuka. Ba zai taɓa tafiya a banza ba. Alkawali ne ga Ubangijin Allah zuwa gare mu. Ya ce yi aiki da imanin gani ba da idanu ba. Yana samuwa cikin littafin Korintiyawa ta biyu, Sura 5, aya kuma 7. Yi aiki da imani gani ba da idanu ba. Yana bukata duk wani abin da za mu yi shi, mu yi shi cikin imani. Amma wasu masu bi yau, wasu mutane da dama yau suna bukatan abin da suke yi, suna kuma so su gan menene ansan, menene zai biyo baya. Ba haka ba. Ana ƙarfafa mu, duk wani abin da za mu yi shi, mu yi shi cikin imani, ba domin idanu ba, ba domin idanu ba. Na uku ya ce asiri na tsayawa a cikin aikin Ubangiji. Asiri na tsayawa a cikin aikin Ubangiji. Ya ce yawan aiki, wuce gona da iri, ka zuba komai ba aikin da zai yiwu ba. Ka zuba komai, duk wani abin da za ka yi shi, ka yi aiki da Ubangiji Allah ya damka a hannunka. Ka yi duk wani iyaka da za ka iya ka yi. Asiri na tsayawa da ƙarfi da za a sami nasara. Duk wani abin da za ka yi shi, wani lokaci aiki da Ubangiji Allah ya sa mana a hannu, aiki da Ubangiji Allah yake bukata mu yi shi, mukan yi shi da gunaguni. Mukan yi shi ne da wasu hanga ba da nufin Ubangijin Allah ba. Mukan yi shi ne da wasu son ra'ayinmu. Mukan yi shi ne da wasu abubuwa da muka shirya wa kawunanmu. Amma aka ce ka yi shi ba tare da Ya ce ku kasance masu yawan aiki a cikin aikin Ubangiji, wuce gona da iri, ka zuba komai ga aiki da zai yi. A cikin Ubangiji, wannan shine mabudi. Idan muka yi haka, waɗannan shine mabudin duka abin da muke bukata a gaban Ubangijin Allah. Babu abin da ya fi wannan. Ka yi duk wani abin da za ka yi da niyya, da ƙarfinka, da duk wani yadda za ka iya ka bunkasa wannan aikin. Ya ce hanya ne na samu menene? Mabudi ga duk wani abin da muke bukata a gaban Ubangijin Allah. Yi shi don darajarsa, ba don yabo ba. Wani lokaci mukan yi shi ne domin mu sami lamban yabo. Mukan yi shi ne domin a ɗaukaka mu, amma nan aka ce mu yi shi domin darajarsa. Yaya darajar Ubangijin Allah yake a rayuwanka? Yaya darajar Ubangijin Allah yake a rayuwarmu? Idan Da mun gane cewa yana da daraja a rayuwarmu, yaya kuma muke aikinsa? Yaya kuma muke abin da ya sa a hannayenmu domin mu yi masa? Mu yi domin darajarsa, amma ba domin mu sami riba ba, ba domin mu sami namban yabo ba, ba domin mu sami ɗaukaka ba. Ya ce Nehemiya ya sake gina bango duk da reni da barazana, ya ce Allah zai yi mana nasara. Wannan yana samuwa cikin littafin Nehemiya Sura 2 aya 20. Ko da yake akwai reni, akwai ababe da dama da barazana, ya ce Allah zai yi mana nasara, zai ba shi nasara. Wani lokaci mutane da dama a kungiya, na gan wasu wanda suka ce idan haka ɗin ne ma akwai reni a ciki, na yi gaba. Wa kake yi ma, Ubangiji ko kuma wa kanka kake yi, ko kuma ga waɗannan mutanen da kake yi? Na ga mutane da dama, church ɗin haka ne ma na bari. Ma wa kake yi? Ma pastor? Ma jama'a? Amma Nehemiya ya bayyana cewa ba, ko akwai reni, ko akwai barazana, Allah zai menene? Zai ba da nasara. Zai ba da nasara. Idan muka ɗauka cewa ba, duk abin da muke yi ba namu ba ne, ga Ubangijin Allah muke yi. Ko da yaya muke fuskanta, ko da menene muke gani, bare abin da muke bukata shine nasara ga Ubangijin Allah, bare aikinsa ya sami nasara. Abin da muke yi bare mu sami nasara a ciki. Kamar yadda Nehemiya ya bayyana. Akwai barazana, an yi barazana a kai, ba irin reni da aka yi, ababe da dama wanda aka zuba, amma ya ce Allah zai ba da nasara. Ya kuma ba da nasara. Ubangijin Allah ya ba mu nasara ga duk abin da muke yi da muke bukata a cikin sunan Yesu. Na huɗu ya ce, me yasa ya kamata ka tsaya? Ya ce Allah ba mai manta ba ne. A Ibraniyawa Sura 6 aya kuma 10, Allah ba zai manta da aikinku da ƙaunar da kuka nuna ba. Asirin tsayawa da ƙarfi kenan. Idan muka tsaya da ƙarfi, muka sami nasara, ya ce Allah ba zai manta da aikinmu da kuma ƙauna da muka nuna ba. Ya ce lada tana zuwa, wasu yanzu, wasu kuma ranar Kristi, ko da kofi na ruwa kawai ga mutumin Allah. Wannan yana samuwa cikin littafin Matta Sura 10 aya 42. Ya ce lada tana zuwa, wasu yanzu, wasu ranar Kristi, ko da kofi na ruwa kawai ga mutumin Allah, ga mutumin Allah. Mun ji a duk komai da za mu yi akwai lada a ƙarshe. Ko da yaya muka zuba ga Ubangijin Allah, ko da menene muka yi a gaban Ubangijin Allah, akwai lada a gaba. Ubangijin Allah ba zai taɓa bari mu mu tafi haka ba. Ubangijin Allah ba zai taɓa yashe mu ba. A duk lokacin da muka zuba komai ga Ubangijin Allah, ba zai bar mu mu kuma tsaya a hakan ba. Yana bukatan mu tsaya cikin duk wani abin da za mu yi. Lada Ubangijin Allah ya shirya gare mu.
Amma yana bukata mu tsaya da ƙarfi. Idan ba mu tsaya da ƙarfi ba, duk waɗannan ababen ba za mu iya mu same shi ba. Duk waɗannan abubuwa da muka bayyana shi, littafi Korintiyawa ya bayyana mana, yana bukata mu tsaya da ƙarfi, domin akwai ababe da dama cikin wannan tafiya. Akwai gwaje-gwaje, damuwomi, wasu ababe da za su shigo mana, yana bukata mu tsaya da ƙarfi. Za mu fuskanci barazana, abokan gaba da dama, amma yana bukata mu tsaya da ƙarfi. Idan muka tsaya da ƙarfi, ranar ƙarshe Ubangijin Allah zai tuna da mu. Ranar ƙarshe Ubangijin Allah zai san da mu. Ban san naki ba, menene kalubale naki? Menene kalubale ɗinka wanda ba za ka iya ka tsaya da ƙarfi ba, wanda ya kai ga wani yanayi da ka ce kai baka da bege na waɗannan ababe da Ubangiji Allah yake bukata a gare ka? Amma ya ce mu tsaya da ƙarfi. Da yake mutuwa bai yi nasara da shi ba, mu ma haka nan mabiyansa, waɗannan gwaje-gwaje da za mu fuskanta ko kuma muke fuskanta ba zai nasara da mu ba, a cikin sunan Yesu. Ya ce, tsaya, kar ka girgiza, yi aiki da yawa saboda Ubangiji, saboda yana da lada. Ya ce, ina ne girgiza yake so ya fitar da ni ko kuma ya fitar da kai a yanzu? Wani aiki na ga mutane da zan mayar da shi ga Ubangiji? Idan na san lada tana jira na, me zan kara yi a wannan lokaci da muke fuskanta? Ɗan'uwa, muna bukata mu tsaya da ƙarfi, muna bukata mu zuba komai ga Ubangijin Allah. Domin a duk lokacin da muke fuskantar waɗannan abubuwa, mun sami karfafuwa, mun kuma sami inda za mu iya mu riƙe hannayenmu da za mu tsaya da ƙarfi da kuma za mu sami waɗannan nasara. Ubangijin Allah ya sa wannan mako da kuma wannan wata da za mu karasa shi, duk wasu gwaje-gwaje ba zai ɗauke mu ba, zai ba mu nasara domin mu tsaya da ƙarfi a cikin sunan Yesu. Bari mu sunkuyar da kawunanmu mu yi addu'a. Ban san naki ba, wani kalubale ne ke fuskanta, wani kalubale ne kake fuskanta, wanda ka gan ba za ka iya ka tsaya ba, ba za ki iya ki tsaya ba? Roki Ubangijin Allah domin ya kara ba da nasara. Roki Ubangijin Allah domin ya kara ba da iko na samun wannan nasara, domin ka tsaya da ƙarfi, ka tsaya cikin ikon Ubangijin Allah. Ya bayyana mana asirinta, yadda za mu iya mu tsaya da ƙarfi, cewan ko da akwai barazana, ko da akwai kalubale, ko da akwai wasu ababe da za su shigo cikin a tsakani, bari mu tsaya mu yi shi, ba don darajar mu ba, ba don son a ɗaukaka mu ko kuma a yaba mu ba, amma darajar Ubangijin Allah, saboda darajar Ubangijin Allah. Yi addu'a, yi addu'a.
Muna da godiya, Maɗaukaki, domin jin kanka da alherinka babu iyaka. Duk zarafi da ka ba mu muka taru ga kursiyinka ta alheri, so kake ka bayyana mana wani abin da ya kamata mu kai ga fahimta, wanda zai inganta ruhaniyarmu, ya kuma shirya mu cikin tafiya a wannan duniya, duniya wadda take ɗauke da Gwaje-gwaje, duniya wadda take ɗauke da kalubalai, duniya wadda take ɗauke da ababe da dama waɗanda suna maƙarƙashiya game da imanin nan namu a cikinka. Akwai ababe da dama da jama'arka suke fuskanta waɗanda suna gaba da nufinka. Ubangiji, mun gode domin ka bayyana mana a cikin duka kada mu bar wani abin da zai iya kawo barazana har ya yi nasara da mu, amma bari mu tsaya da ƙarfi sa'ad da muke daga idanunmu muna kallo bisa gicciye da aikin nan da ka yi domin mu. Da haka nan ina roƙo Ubangiji ka ba mu nasara cikin sunan Yesu. Duk wani abin da na iya ƙalubalantar wani tsakani da muke zanne a gabanka, ya Ubangiji, ka ziyarce mu ta ikon Ruhunka mai tsarki, domin mu iya ba da shaida na nasara zuwa ga ɗaukaka sunanka. Mun gode domin bawanka da ka yi amfani da shi, Ubangiji ƙara ƙarfafa shi. Ka yarda nan gobe cikin saƙonni da ka shirya domin shiga duniya, bari sunanka shi sami ɗaukaka. Mun gode maka, cikin sunan Yesu Kristi muka yi roƙo.